Dauda fa inuwa ce mai kyau, mai sanyi. In ka ji wari cikin da abin ka taho, da abin ka taho wallahi. Kuma in ka ci gaba, wallahi warin ka zai bayyana a gane kai ne. Kuma Allah ya hishe ka daga ta Dauda, sai Allah shi hishe ka in ba mutanen ka ne. Shi Dauda ya ce Allah kuma mutane a gaba ne, kai ko abe da shi in ba mutane a gaban ka ba, Allah zai jaye ka daga gare shi.
Faɗin Mun yi tattaki zuwa wannan karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji domin shaidun buɗe wannan katafaren masallaci da Honorable ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Honorable Aminu Sanin Jaji, ya yi a wannan karamar hukuma tashi, wato ma ya fashi a wannan gari na Birnin Magaji. Kuma yanzu haka muna tare da shugaba kantoma na karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji, wato Honorable Majasirdi Birnin Magaji. A ranka yaɗe, ya za ka bayyana wannan aiki na alheri da wannan dan majalisa ya a wannan karamar hukuma taka inda kake jagoranta?
Da farko dai ina wa Allah godiya da Allah ya gwada mana wannan rana na zuwa a buɗe wannan katafaren masallaci na Juma'a. Alhaƙiƙa irin wannan aiki da ɗan majalisar tarayya Birnin Magaji Ƙauran Namoda. To alhaƙiƙa inda ana samun irinsu, ana yin haka din, da duk wani rikici na duniya baka samu wani. To an yi wannan, kaga yanzu ba magana siyasa bace, ba magana wata siyasa bace ba, magana addini ne kur. Ai kaga abun nan, kaga mai girma gwamna zai taho don saboda ba magana siyasa bace, ba magana wani fati bane, ba magana komai bane. Al'umma ce ta musulmai, kuma masallaci ne za a budawa. Don haka ga mai girma gwamna irin waɗannan abubuwa duk ba za a bar shi ba. Kuma ya yarda ya amince zai taho a yi waɗannan abubuwa. Shi kuma wanga a sahadu mizayawa talakawa, mizayawa garin talakawa, shi Aminu Sani Jaji sahadu guri ne tsakanin abin da shafi nan Magaji da Ƙauran da tsaye shi in dare, in swahiya in dare a shiga an ce Allah san barka. A to irin wannan gan siyasa, to shi harka ta ma wuce kamfani. A an samu lada, an samu la'ada, an samu lada, saboda har ƙasa ta naɗe, har ƙasa ta naɗe nan da Birnin Magaji masallaci gashin cikin ƙarfin Ubangiji, cikin da yadda Allah, Allah ya amince mai, kuma ya to ya zanna ya shi kaɗai zanna ya aikata wannan. Ashe ku har ana samun irin waɗannan mutane masu zuwa su yi haka ɗin. To kaga ya raya addinin musulunci, ya raya gari. Kuma duk inda ka zo, duk inda duk masallacin da za ka zuwa na Juma'a, in ka to masallacin ka san ya ginu, ba kissa, ba wani abin nan, ba wani cece kuce a kai. To shi yasa 100% dole mu bashi goyon baya ya ci gaba da irin abin da ai ba ruwan abu na siyasa ka take wakilci jama'a. A to a tattara magana ka mutum ko ba ya son ka, ko ba ya son ka, sai ya ce ka kai kaza. Kuma abin nan ba gidansu ya yi shi ba, al'umma ya zo yawa. Don haka shi na kowa ne game da addinin musulunci, na kowa ne. In ma menene, in ma menene, shi dai ya gudu mahaihuwa ta yi. Kuma ina tabbata muku shina da gurin abin da zai tawa shi Ƙauran Namoda. Shina daga cikin abubuwa ne. Kaga yanzu ya fara da Birnin Magaji ko? To ku saurari abin da zai biyo baya Ƙauran Namoda, saboda aikin alheri nashi ne. Tun bai zan dan majalisa ba, kowa san Aminu Sani Jaji bai da wuce garin su. Kuna ganin duk wanda garin gashi, kuna ganin wanda ya zo gina gida babba, in ka zo kamar wani gidan wani abin nan. To don haka anan muna ma kyakkyawar zato, muna ma kyakkyawar kuma addu'a, Allah ya sa ya ci gaba da ya dore da haka. Na wannan kantahunin lada ne, ya zan wani abubuwa da shi da mahaifansa da kakanninsa, wannan masallacin alherin zai isko su ba kaɗan ba ne. Don haka anan muna godiya akan wannan abubuwa da aka yi. Shi yasa kaga mun garo mun taso mun taho don a yi da muwa.
To ranka da ƙarshe, wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni da kuma 'yan siyasa na wannan yankin na su yi koyi da irin shi?
A ina kira ga mutanenmu 'yan siyasa, ba wai na Birnin Magaji ɗaya ba, na kowane wuri. Don Allah, hannun dama shi ka wanke hannun hagu. A shi ta rayuwa kamar ka yi asusu ne. Wallahi duk wanda ka gato duniya sai ya ta yi lahira shi.
Duk wanda ka gani cikin duniya, shi ko ya saurari zuwa ne lahira. Shi yasa ko ga aikin gwamnati ka ji an ce an wa wani transfer ko an yi posting. In ka ji an yi posting, mu gare mu an haihi mutum kenan. Posting an haihi mutum. Sabo ne. Transfer ko ana nufin daga wanga wuri zuwa wani wuri. To transfer ita ce ka mutu. Tun da ka to duniya, ka ga an yi posting ɗinka duniya ko? To transfer da za ka samu ta zuwa lahira ce. Shi yasa ga kalma uku ko ina ana amfani da ita. An haihe ka an maka wanka. Ka tashi yin aure an maka wanka. Kuma ka mutu an maka wanka. Ba ku kiran ba. Haka duniya, haka turancin ga shike. Ko da ka ji an ce duniya shiga ɗakin mota ko? Shiga da kai, hitowa da baya ko? To duk mahalukin da za a haihuwa, ai ka san daga kai yake hitowa ko?
Kwarai.
Ko ba da kai ba?
Da kai.
Dabba ɗaya aka haihuwa ƙawahu. Su hitowa. Ɗan adam kai ka fara hitowa ko? To ka hito da kai. Ko goma daga baya ko? Haka in za ka shiga makabarta, ƙawahu aka fara tura gaba. Kaga haihu kai kai ya turo. Ga koma ƙawahu an ka sa gaba. Abubuwa ga sun shi Qur'ani kamar science ne. Ko mina ne Allah ya ba, sai dai kai in baka sani ba. Sai dai kai in baka sani ba.
To ranka ya daɗe, ba a cika a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun irin gashi gwamna zai zo, wanda gwamna wanda za mu iya ce ɗan majalisa yana jam'iyyar APC. Shi kuma gwamna da ku duk kuna jam'iyyar PDP, amma saboda yin wannan aikin alkhairi kusan duk gaba ɗaya Birnin Magaji, ba ma Birnin Magaji ba, Zamfara, ba ma Zamfara ba, kusan a tara sarkin musulmi da 'yan majalisosa da sanatoci da wakilan shugaban ƙasa duk za su zo wannan wuri. Wannan shine karo na farko. Me zaka ce game da wannan haɗuwa da za a
Alhamdulillahi, wannan ya isa a yi gwaji da su ai. Ai ya isa a yi gwaji da su. Ya za a buɗe masallaci? Dole sai muna abin da muka san cika abu na musulunci, magasar musulmi ya taho. In ma bai samu tahowa ba, sai
ya wakilci.
Ya isa gwaji ga arewacin Najeriya, ga Najeriya gaba ɗaya. Ku dibi Zamfara, duk da harkar tsaro da ake cikinta, amma bai hana an ka tafi an ka zanna ba. Wannan masallacin ya zan zakaran gwajin dahi ga kowane ɗan siyasa. Ki tabbatun nan Birnin Magaji, duk inda an kai masallacin juma'a gagare wanda zan a zo a gani, sarkin musulmi ko dare ko rana sai ya zo. Wannan kujerar ta musulunci ita ce yake bisa gare shi, kaka da kakanni. Don haka shi ya zan dole gare shi, in ma ba sarkin musulmi bai da lahiya sai ya tura wani. Tun a harka ce ta addinin musulunci, dole ko ka gane ko ƙasar kisar ce an kira shi, inda musulunci ne sarkin musulmi sai ya zo. Haka shi ko gwamna Dauda Lawal Dare, a'a, ba irin waɗannan mutane ba ne masu son a fasa kowa shi rasa. Ina tabbata ma gwamna shi na yin abin tsakani ne da Allah. Ina tabbata ma wallahi in ba dai sa kai ne ba, wallahi wanga zama ne gwamna ya tauye musu abubuwa na shi da dama, amma don ishi bauta ma jama'a ya yarda shi haka din. Don shi kai ne wani lokaci sai ya shi sai ya zan stagnant. Shi mai kai ne ya san aikin Allah ne, da ba haka ba abubuwan da suka yi sun sha ƙarfin zama ne gwamna yi. Amma don ya ce shi jama'a, shi ma kai ne Allah ya turo shi wallahi. In duka karin kai ne bai bata lokaci ne a ce a kira shi gwamna, ana jiniya ba ita gaba ne ba, jama'a a gaba ne. Shina neman kuma shi kai ne ba zai tai da jama'a ba sai an ba shi haɗin kai. To ya zan dole ga mutum ko ba kawa Allah in dai garin an magana ka. Saboda sauran mutane Dauda fa inuwa ce mai kyau, mai sanyi, in ka ji wari cikinta da abin ka taho. Da abin ka taho wallahi. Kuma in ka ci gaba wallahi warin ka zai bayyana a gane kai ne. Kuma Allah ya hishe ka daga tayar Dauda. Sai Allah shi hishe ka in ba mutanen ka ne. Shi Dauda ya ce Allah kuma mutane a gaba ne. Kai ko abe da shi in ba mutane a gaban ka ba, Allah zai jaye ka da gare shi wallahi. Saboda ka san wasu akwai in kana ce akwai kabal ko wanda zaman to in sun baka ikon ganin gwamna sai su kulla bala'i. Shi gwamna ga zuciya ta haske, an san baka iya gani ne, a kulla maka sharrin da ka haya a hamo sheri an kai maka banna ta yi. Abin da kira ga jama'a, don Allah komai za a wa mutum ai mai adalci, a kira mutumin na aji ta baki ne. Ni na ci so a duk an ce Maja Siddi ya ce kaza, a kira Maja Siddi shi kau. Ni Maja Siddi sai a ce mahaukaci.
Amma ni ko in ka kalubalantar, na son a to a ita gemi da gemi, huska da huska. Yanzu mutum na tashi ba daidai ba wallahi.
To, muna godiya ranka.
Masha Allah.